Mita 94.7 a zangon FM Guarantee Radio, hasken al'umma. Mai sauraro Abubakar Sadiq ke farin cikin sake kasancewa da ku kai tsaye cikin wani sabon shirin labarin wasanni a wannan rana ta Laraba, 14 ga watan Agustan shekarar 2024. Shirin da a koda yaushe dai a kuma bisa al'ada yake zaɓulowa masoya wasanni sai har labaruka a matakai daban-daban. Mukan fara daga matakin jihohi, tarayyar Najeriya, nahiyar Afirka, hammali da matakin nahiyar Turai. Kai tsaye kuma a cikin shirin namu na wannan gaba, tawaga ta ɗaya da kuma tawaga ta biyu daga sansanin 'yan wasan da za su wakilci ƙasa Najeriya a gasar wasanni ta Olympics da ake ɓance masu buƙata ta musamman sun dangana ga wurin gida Najeriya zuwa ƙasar Jamus, inda za su shafe kwanaki suna ci gaba da ɗaukan horo kafin kuma a shiga waccan gasa ta guje-guje da tsalle-tsalle ta duniya wanda ake wa lakabi da Olympics da birnin Palace ila ga yau a karo na biyu zai karɓi bakuncin sa. Za mu gangara fagen wasan ta mola, musamman ma matakin jihar Kano, mu kalli wasan sa zumunci da aka kammala shi a wayewar safiyar wannan rana, duka da na tunkarar wasannin share fage na samun tikitin a na wakilci a gasar ajin Premier mai daraja ta biyu a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barau Football Club da suka ke cire da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Elma Academy a wayewar safiyar wannan rana. Tawagar ma dai za ta ƙara yin tattaki zuwa jihar Katsina a gobe domin fafatawa wani wasan sa zumunci, duka dai domin kasancewa a cikin shiri na tunkarar ƙalubalen da ke gabansu. Da haka za mu je ga mataki na ƙasa, musamman ma sansanin wasu ƙungiyoyi da ke fafatawa a gasar Premier ta ƙasar Najeriya. Za mu kalli rattaba sabon kwantiragi da ɗan wasa Daniel Ogumode da ya yi a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Remo Stars, inda ya bayyana jin daɗin sa biyo bayan ƙarin kwantiragin shekaru 2 da aka ba shi dama ganin ya rattaba hannu a kai. Kazalika ma dai mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sunshine Stars, Kennedy Boboye, wanda a tarihi ya jagoranci mabambantan ƙungiyoyi suka samu nasarar lashe gasar Premier ta ƙasa Najeriya da ya haɗar da Plateau a shekarar 2017 da Akwa a shekarar 2021, inda ya ce ɗan bar da hukumomin ƙungiyar suka sa a gaba shine ganin sun lashe gasar Premier ta ƙasa Najeriya a kakar wasan shekarar 2024 zuwa shekarar 2025 ɗin da ake shirye-shiryen shiga nan da 'yan makonni kalilan. Idan muka gangara nahiyar Turai, za mu kalli gasar Premier ta ƙasar Ingila. Super Computer ma dai a nata ɓangaren ta ƙara yin hasashe matakin da kowace ƙungiya za ta iya kammalawa a gasar Premier ta ƙasar Ingila da ake harin shiga ƙasa da mako guda, inda ta bayyana mahangarta tun daga mataki na 1 zuwa mataki na 20, tare da ƙungiyoyin da za su iya samun gurbi a gasar zakarin nahiyar Turai da kuma ƙungiyoyin da za su faɗa gasa mai daraja ta biyu. Baya ga haka ma dai za mu kalli gasar UEFA Super Cup da za a fafata a ƙasar Poland, inda kai tsaye ƙungiyar ƙwallon kafa Real Madrid ta samu nasarar tafiya da gasar zakarin nahiyar Turai da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta da suka murƙushe Bayer Leverkusen ci 3-0, suka kuma tabbatar da sun ɗaga wancan kofi mai daraja ta biyu a yankin nahiyar Turai, gasar Europa kenan, za su ke cire ne a wannan rana. Ba tare da ganin gudunmuwar ɗan wasa kamar bin gaba, wanda a jiya sassanin ɗaukan horon ƙungiyar Real Madrid ya samu rauni, kuma kai tsaye Carlo Ancelotti ya magantu, inda ya tabbatar da cewa dai Camavinga ya fice daga cikin jerin 'yan wasan da za su wakilci Real Madrid a daren wannan rana. A gefe guda ma dai dan wasa Ademola Lookman daga matakin ƙasa Najeriya na kan gaba kafa wani sabon tarihi tare da bin sauran wasu 'yan wasanni guda huɗu wanda suka samu nasarar daga gasar UEFA Super Cup a tarihi. Akwai Nwankwo Kanu, akwai irin su Finidi George wanda sun kafa wancan tarihi. Shin Ademola Lookman gudunmuwarsa da kuma ta ƙungiyar tasa za ta kai ga gacin ya bi sauran 'yan wasanni waɗancan guda huɗu ya zama cikamakon na biyar da suka samu nasarar tafiya da wancan kofi? Damar da za mu ji kenan a fagen fashin baki wanda malaman fashin bakin namu za su yi mana a wannan teburi a kuma wannan rana ta Laraba. Gaba ta ƙarshe shine tsallakawa fagen zurancin 'yan wasanni, kuma shaidawa masu bibiyan mu irin wannan da ake toyawa. Jaridu da dama dai na ci gaba da alakanta mabantan 'yan wasanni da barin ƙungiyoyin da suke jagoranta, wasu matakan ma dai har da na masu horarwa. Waɗannan da masu ƙarin labaru na wasanni na ƙunshi a cikin wannan shiri wanda ni Abubakar Sadiq zan ja akala gabatarwa. Ga masu bibiyan ma kafar sada zumunta na Facebook, abokanai aikin da aka saba jin muryoyinsu tare da gudunmuwarsu a matakin fashin baki a ranakun Laraba, Jabir Hassan tare da Malam Ashir Gidan Tudu. Mu fara da Jabir, a yi wa masu sauraron musallama kai tsaye a cikin wannan shirin.
Assalamu alaikum.
To, Malam Ashiru, da fatan mun gari cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah, masu sauraro, assalamu alaikum, fatan kowa yana cikin koshin lafiya.
To, agogon mu kaɗawa yake yi kai tsaye ƙarfe 11:05 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi, kai tsaye kuma ya zo da ƙarfe 10:05 agogon GMT da ƙasar Ghana. Ga kaɗan daga cikin abin da shirin ya ƙunsa a matakin na mun taɓi, za dai mu shafe sa'a guda a wannan teburi na wasanni. Fatan dai ba za ku nisanta kai daga akwatunan rediyon ku ba.
Duba da akwai wasu ƙarin labaran, musamman ma a fagen zawarcin 'yan wasanni da za mu shaida muku, yayin da wasu cinikayyar ma dai ana dab da kammala su. Bari mu kalli wannan labari na farko kai tsaye daga matakin ƙasa Najeriya da ya ƙunshi mabantan wasanni kimanin guda huɗu da wakilan Najeriya wato za su wakilci wato wannan ƙasa a can birnin Paris ɗin ƙasar Faransa, musamman ma kammala gasar guje-guje da tsalle-tsalle da aka yi ta Olympics. Za a je matakin masu buƙata ta musamman wanda a turance ake wa lakabi da Paralympics Games, inda ga masu bibiyar wannan shiri a kodayaushe mun shaida musu cewa akwai wasanni guda huɗu da Najeriya za ta jagoranta, musamman ma para athletics, akwai para badminton, wasan badminton ta masu buƙata ta musamman, akwai para table tennis wanda an keɓance masu buƙata ta musamman a fagen wasan ƙwallon teburi, sai kuma power lifting, fagen wasa ne na ɗaga nauyi amma wanda aka keɓancewa masu buƙata ta musamman. To, shugaban kwamitin shirya waccan gasa tare da tabbatar da cewa dai Najeriya ta taka rawar gani a can birnin Paris, Mr. Sunday Obo a wato Odebode, ya ja hankalin tawagar 'yan wasannin ƙasa Najeriya wanda za su wakilci wannan ƙasa tamu a jan birnin Paris ɗin ƙasar Faransa tare da sauran masu horarwa da su kasance jakadu na gari, duba da zango na ɗaya da kuma zango na biyu a ranar Litinin da kuma jiya Talata sun dangana ga birnin ƙasa Najeriya zuwa birnin Saarbrücken da ke ƙasar Jamus, inda za su keɓance su kuma ɗora a mataki na shiri. Waɗannan 'yan wasanni dai sun shafe kimanin watanni 3 a sansanin ɗaukan horon mabambanta da ke faɗin tarayyar ƙasar nan, musamman ma birnin Yenagoa jihar Bayelsa, inda bayan watanni 3 da suka shafe suna ɗaukan horo, za a je kuma a rufe matakin ɗaukan horon a can ƙasar Jamus kafin su dangana ga jira kuma birnin Paris ɗin ƙasar Faransa domin wakiltar Najeriya a gasar Olympics wanda a keɓance wata masu buƙata ta musamman wanda ake wa lakabi da Paralympics. Guda daga cikin masu horarwa musamman ma a fagen wasan ƙwallon teburi, Mr. Coach Femi Alabi, ya tabbatar da cewa shirye-shirye sun kammalu, duba da Najeriya sun shafe kimanin watanni 3 suna ɗaukan horo, kuma za su yi dukkan mai yiwuwa wajen ganin 'yan wasanni da su a karan kansu sun kasance jakadu na gari, sun kuma ba da tasu gudunmawa har zuwa gabar da Najeriya za ta dawo da lambobin yabo. A mataki na wato wasan Paralympics da ake keɓance masu buƙata ta musamman da aka kammala a birnin Tokyo ƙasar Japan a shekarar 2020, mun shaida masu rawar mu ƙasa Najeriya ta samu nasarar tafiya da sarƙuna guda 10 da ya da sarƙar gwal guda huɗu, sarƙar azurfa guda biyar, ragowar kuma aka keɓancewa sarƙar tagulla. Abin tambaya shine, shin wannan shiri zai haifar da ɗa mai ido wajen ganin an ruɓanya ƙoƙarin da aka yi a shekarar 2020 tare da samun lambobin yabo sama da 10 da aka samu a birnin Tokyo ƙasar Japan? Amsar da zan so na ji daga gare ku kenan. Barin fara da Malam Ashir Gidan.
Eh to, gaskiya za a iya samun wani tagomashi, saboda idan ka alakanta shi da fage na Olympic din da aka kammala, gaskiya wata kusan guda 3 aka shafe ana ɗaukan horo, musamman birnin Yenagoa. To kaga an ɗan samu ci gaba, ba irin tafiyar nan ta gaggawa da ake yi ba. Sannan kuma kaga a can irin rashin nasarar da aka yi, an dawo Najeriya babu sarƙa yabo ko guda ɗaya. Wataƙila kamar yadda shi ministan wasanni ya ce za a zo a yi wa mutane bayani ko al'ummar Najeriya bayani rashin nasarar da aka yi, to kaga da an yi sai a ɗauki matakin da ya dace. Amma dai togogin nan rukuni na farko da na biyu sun riga sun bar jihar Lagos an tafi ƙasar Jamus, wanda a nan za a ɗora a shirye-shiryen da ake yi. Kuma idan ka kalli gaskiya tawagar nan ta masu buƙata ta musamman, su ma suna iya bakin ƙoƙarin su, wanda a nan muka ta kawo shirye-shirye su, musamman tun daga wasannin share fage. Kaga irin su fage na wasan ƙwallon raga, amma dai irin su ƙasar Amurka su ne suka iya tsige mu, kuma ba iya samun irin wannan nasarar da ake buƙata ba. Amma abin tambayar shine, ko kuma abin da nake gani, tunda irin wasannin nan na dugari ana yin sa ga masu buƙata ta musamman, su ma an riga an shigo da su a fage na wasanni mabambanta. To kaga da a ce kafin irin wannan lokaci ana irin waɗannan wasannin, watakila idan an tafi gasar Olympic din za a dinga samun nasarar da ba ma a gani a matakin ƙasa Najeriya. Amma abin tambayar shine, kusan biliyan 15 aka ware wa fage na wasan Olympic na a ce masu lafiya ga baki ɗaya. To su waɗannan nawa aka riga aka ware? Duk da su ma dai waɗancan gaga irin fage na wasan ƙwallon kafa kamar ƙasar Sifaniya aka je aka ɗauki atisayi da sauran wasu wasannin, an je ƙasar Jamus ɗin. Wannan su kuma gaba ɗaya togar suka tashi suka tafi ƙasar Jamus. To kaga akwai bambanci, wancan wasanni 12 aka wakilta a can, kusan 'yan wasanni 88 idan ban yi kuskure ba. To kaga anan wasanni ne guda huɗu, ƙwallon raga, ɗaga nauyi da kuma badminton, su kaɗai ne kusan za mu iya wakilta. To fatan da muke shi.
Kamar yadda Mr. Sunday ya ce, duk an riga an gama shirye-shirye, ga kuma irin cajin da yawa waɗannan tawagogin. To muna fatan mu ga wakilci na gari kuma a dawo gida da sarƙoƙin yabo. Wannan shine zai wanke baƙin cikin da al'ummar Najeriya suka shiga, musamman fage na wasanni, wanda tunda waɗancan ba su samu ko da sarƙa ko ɗaya ba, irin su ƙasar Kenya, Botswana sun riga sun samu. To a fage na masu buƙata ta musamman mu yi ƙoƙari ko da wata sarƙa ce guda.
To barin je mahangar Malam Jabir Hassan. A birnin Tokyo da shekarar 2020, a irin makamancin wannan gasa, lambobin yabo 10 Najeriya ta samu da haɗar da gwal a saka gwal guda huɗu. Gashi sun dangana ga barin ƙasa Najeriya bayan killace su da aka yi na tsawon watanni 3 a birnin Yenagoa jihar Bayelsa. Suna can ƙasar Jamus su kammala shirye-shirye kafin kuma su daga birnin Paris ɗin ƙasar Faransa. Muga kuma kama da 'yan wasannin daga matakin ƙasar nan wanda za su wakilci ƙasar nan a mabuntan wasanni kimanin guda huɗu.
To gaskiya sai dai kawai ka ce ni dan bincike da na 'yan kwanakin nan, duk abin da gwamnati take riƙewa, gaskiya ina ganin cewa ba za a samu natija irin wacce ake so ba. Kamar irin bal ɗin nan da zaka je a coach ya ce ma waldan wallan a tashi, wani za ga cewar ko ɗan kuɗin mota ba a bayarwa. To ni haka nake ɗaukan abin da ya shafi wasanni a Najeriya. Haka gaskiya za a ɗan yi dai ƙoƙari a je a dawo, amma dai magana ta Allah dai ba za a samu yanda ake so ba, saboda ba a ɗau layin a yanda ake so ba. Amma nasara wani abu ne ba daga ni ba, ba daga kai ba, ba kuma wai dan ana yin ƙoƙari ba. A sai dai kawai wayansu dalilai mutum ya ƙoƙari. Wannan abin da nake gani, amma dai a je a ce an ɗora abin yanda za su je Jamus, yanda za ka tarar da 'yan Jamus ɗin suke, akwai wanda bai san kowa ba, za ga cewa an ɗauke shi ne akan cancanta. Amma a Najeriya yana da wahala, sai dai tsautsayi. Yanzu a ce riƙe min ma'aikatar kaza, to fa sai dai tsautsayi a baka, kuma ba a ce ma ga wayansu buƙatu ka ringa yi ba, ko kuma ba a ce ma yi kaza yi kaza ba. Wannan yasa cewar a binciken da ne na gano cewar sai dai fa a ringa cewa kawai walda ko abin da ka gani dai ka karɓa, amma fa ba a sami yanda ake so ba. Kamar yadda ya magana, fata ne namu, amma ni kullum ina da fahimtar cewar bayan ka yi fata sai ka yi aiki. Wannan kuma shine inda muke samun matsala da mutane. Ba laifi ba ne kai addu'a, amma fa addu'a kawai ba za ta je ba sai ka haɗa da aiki. Amma dai mun bawa Allah kuma mun bawa lokaci.
To kai tsaye bari mu je ga mataki na gaba inda za mu tsallaka fagen wasan ta mola, farawa da sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barau daga matakin jihar Kano, wanda ta samu tikitin wakilci a gasar ajin Firimiya mai daraja ta biyu. Amma dai a daidai wannan gabar ma dai dako da ake yi dai na ƙungiya ɗaya tilo da za ta cike waɗancan ƙungiyoyi guda takwas man Jabir da za su wakilci ƙasar nan a gasa mai daraja ta biyu a filin wasa na Sani Abacha, ana ci gaba da kece reni. Ban sani ba dai ko sakamako ya ishe ka. To har yanzu dai sakamako bai ishi wannan teburi ba. Filin wasa na Sani Abacha tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Junior Ɗanburan haka yake da kuma ƙungiyar ƙwallon ta Police Bareta daga jihar Katsina, birnin Daura da kuma jihar Gombe. Ana ci gaba da fafata wannan wasa da aka take shi da misalin ƙarfe 10 na safiya, inda dakon da ake yi kenan da tuni ma an tafi mataki na Super 8 a waccan gasa ta NNL bayan samun wato kungiyoyi guda takwas wanda suka fafata a gasar ajin matasa 'yan rukuni na ɗaya, ciki har da ƙungiyar ƙwallon kafan ta Barau. Idan dai sakamakon ya ishi wannan shiri, kafin mu tashi daga wannan teburi ba za mu ƙasa a gwiwa ba wajen shaida masu bibiyan mu. Amma dai bakwai daga cikin ƙungiyoyin suna dakon sakamakon wasan wannan rana, kuma guda daga cikin waɗancan bakwai har da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barau da ke ci gaba da fafata wasannin sa zumunci, duka dai domin zama cikin shiri na tunkarar sabon kakar wasa a gasar ajin Premier mai daraja ta biyu. Nema da nema aka tashi tsakanin Elma Football Academy da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barau a wayewar safiyar wannan rana a filin wasa na Race Course da ke unguwar Nasarawa jiyar, yayin da a gobe ma dai tawagar za ta dangana ga barin nan gida Kanon Dabo zuwa garin Katsina, filin wasa na Muhammad Dukko, su doki a wato tsawon mintuna 90 da su da ƙungiyar ta Katsina United a wani wasan sa zumunci, a duka dai domin zama cikin shiri tsakanin wayannan ƙungiyoyi guda biyu da Katsinan za su wakilci gasa mai daraja ta farko, Barau kuma gasa mai daraja ta biyu, duka dai a faɗin tarayyar ƙasar nan.
Eh to gaskiya kamar yadda ka faro da maganar wasan da ake a filin wasa na Sani Abacha, fatan ai wasan lafiya ƙare lafiya, kuma abu ne na jin daɗi cewar wasan da aka zaɓi Kano aka kawo. To amma shugabanni fa sai sun dawo da maganar su, kuma sai sun yi azama wajen cewar har rahoto ya fito cewar an rufe filin wasa na Sani Abacha an fara gyara. To da abin da ka faɗa yanzu ka san cewar ba a rufe filin ba, to a yaushe za a zo a rufe filin? Da haka yawanci shi yasa na ce ma abin da ka ga dai gwamnati tana yi kawai sai dai kawai abin da ka gani. Amma a samu professionalism, a samu ka'ida, gaskiya ba a samu.
Ƙwarewa.
Kawai sai dai mutane a ɗanyi dai a lallaba, kuma wai a haka mutane suna kallon cewar taimakon su ake yi. To kaga irin mu ba a haka muke ba.
Wannan kuskure ne kuma wannan ba daidai ba ne. In dai an ayyana an ce za a yi kuma an fitar da labarai cewa ana yi, to bai kamata a yi ƙarya ba. Duk da za a zo a yi, amma ba shi ya kore cewar a ce an yi ba daidai ba. Da haka irin wayannan abubuwan suna da muhimmanci, saboda idan dai za a fara league ɗin 30 ga wata, a dawo a fara 7 ga wata, to a yanzu ya kamata a ce kaso 50 na gyara ya yi. Shi gyara baka san yadda zai ma ba. Kuma su 'yan kwangilan nan mu ba a yi taron yaɗa labarai cewar ga adadin yanda za su gyara ba ko a kwana nawa za su gyara. Da haka yana da kyau a gwamnatance daga ɓangaren shi kwamishina zuwa sama, irin waɗannan abubuwan su ba su muhimmanci wajen tabbatar da cewar an yi. Da haka wannan wasan yana da muhimmanci wajen cewar an tashi. So sannan fa za a je wayannan da suka tafi gasa mai daraja ta biyu, za a zo abin da ake cewa na Super 8. To a nan kuma sai ka kalubalanci hukumar da take shirya wannan gasa na NLO, rashin kalanda, Sadiq. A ce an samu wajen wata 3 an kasa samun matsaya akan ƙungiyoyin da za su je ko a yi hukunci ko wasu sun ɗaukaka ƙara, to wannan ma ba ƙaramin naƙasu zai kawo ba. Wannan kuma ya sa cewar ƙungiyoyin ba su san ran da za a fara wannan gasa ta Super 8 ba. Da haka muna ƙara kira da cewar a yi haƙuri a ringa kamanta yin daidai. Amma ka ajiye ƙungiya bata san ranar da za ta je ba, kuma in ka zo ka kira ta baka san shirinta ba, to kaga wannan abu ne da zai ba ƙungiyoyin wahala. Amma muna fata kuma mun ji daɗi da aka kawo wasan jihar Kano, haka muke fata in stadium ɗin ta gyaru ka ringa ganin irin waɗannan wasanni. Na tabbata mutane da yawa za su je kallo kuma za su yi alfahari. In ka gangaro wasan sada zumunci da kake magana da ƙungiyar ta Barau da Elma Academy, wasanni ne irin wannan da zaka iya cewa warm up, kamar irin baka yi atisaye ba ka ɗan motsa 'yan wasanninka kuma ka sada zumunci, kuma abin da kake ƙoƙarin ka gwada sai ka ga cewa kana samatar da shi. A irin wannan wasannin ba a cika duba sakamako ba, amma duk da haka ina ɗaya da cewa da na kalli wasan an buga ƙayatacciyar ƙwallo da kowane ɓangare, za ka ga cewa akwai talent ɗin da kowanne. Magana ce ta a hankali, kowa kuma ya koma ya ga cewa to ta ina zan ƙara inganci na, ta ina ne kuma nake da naƙasu. Shine amfanin wasan. Amma a ƙarshe za ga cewar abin ya kawo haɗin kai, zumunci kowane ɓangare, kuma jama'a da yawa sun zo kallon cewar ok, ana ta maganar Barau ɗin nan, bari mu je, an ce za su yi wasa saboda mun gani a shafukan su. To kaga wannan guri ne da za ka yi ba ƙungiyar lafa ta Barau wajen duk abin da ya faru, to suna ƙoƙari su sanar da al'umma halin da ƙungiyar take ciki. Gobe ƙungiyar za ta dangana zuwa Katsina, wanda wasa ne mai matuƙar a suna, ko kuma akwai abubuwan da za a kalla a wannan wasan. Barau tana tunanin cewa wannan wasan zai bata ma'aunin gwaji zuwa gasa mai daraja ta ɗaya. Ita kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Katsina, ita ma za ta gwada cewa to yaya za mu zauna a gasar Premier League ɗin. Wataƙil ka gan shi a baki mai sauƙi, amma wasa ne da zai bugu, kuma wasa ne da za ka kalli cewar wannan ƙoƙari ne ga ƙungiyar lafa ta Barau ta yi. Saboda ba kowace ƙungiya ba ce ta isa ta tafiya da adadin 'yan wasanni da ma'aikata ta je ta kwana da kuɗinta ba, ba ita Katsinan bace ta bayar. To kaga idan ba ƙungiyar da take da ƙarfi ba, to irin wayannan wasannin ba za su samu ba. Amma a ƙarshe na tabbata kowa zai samu abin da yake so, kuma za a samu alaƙa. Irin rigime-rigimen da ake yi a baya sai ga cewa to ran da gobe za su buga gasar Premier League, dama akwai wata mu'amala. Wataƙil Sadiq ya san wancan na Katsina, to ganin kuna mu'amala ai ba za ka so a ce kai ka ci mutuncinsa ba. To ire-iren wayannan wasannin suna da muhimmanci, amma na tabbata tunda wasan ya zama ƙarfe 4, na tabbata wasan zai bugu, kuma ƙungiyar Lafa ta Barau ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen daga minti 1 zuwa minti 90 sanar da al'umma a shafukan su cewar ga halin da ake ciki na wannan wasa. Da haka muna fatan a yi lafiya a ƙare lafiya. Kuma ita yaya babba ta Barau ɗin, irin wayannan wasannin sada zumuncin ya kamata ta koya daga gurinta. To amma akwai maganar tafiya, akwai maganar kwana. To ina kullun zancen da ake yi an canja shugabanci, amma har yanzu jiya yau sai a ce wai ba kuɗi. Kaga dai sai ka dawo addu'a, to saboda ba kai tsari ba.
To, Malam Ashiru Gidan Tudu, in ji mahangar ka a gurguje.
Eh to gaskiya wasannin sada zumunci ne abu ne gaskiya mai kyau, duk da kaga su shirye-shirye musamman na Barau din ya riga ya yi nisa, duk da wasu gashi da za su fafata a gasar NL din sai yanzu ma suke irin gabatar da mai horarwa da irin kamar sabbin 'yan wasa, kamar yadda naga irin su Zamfara United suke. To kaga su sun riga sun yi nisa, kuma kamar abin da ake cewa shine tsarin shine kawai ya za a samu tikitin gasar Premier Ta ƙasa Najeriya a wannan shekarar da za mu shiga. Sannan kuma gaskiya, kamar yadda Jabir ya kawo wasa da Katsina, ni duk sanda aka yi maganar kamar Katsina da Kano ina tuna irin shekarun baya. Kuma gaskiya yanzu samun maslahar da aka riga aka dinga yi, to wannan zai dan ƙara ɗauke wata pressure da yake tsakanin irin kamar su Pillars ɗin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Katsina United, tunda wasanni ne na sada zumunci, kullum ƙara gwada 'yan wasannin ka kake. Kuma dab da an dawo za a tafi kamar can jihar Jos, a ko in ce Plateau, kaga nan ma wasanni ne ko in ce gasa ce ita ma ta pre-season wanda za a yi. To kawai dai fatan da muke shine cewa irin waɗannan ƙungiyoyi kuma kullum kamar yadda muke ta cewa akwai ƙungiyoyin da ya kamata a ci gaba da samarwa. Na tabbata yanzu hankalin mutane sun fara karkata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barau ɗin, ba kamar yadda a baya ko da yaushe a jihar Kano ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars ita kaɗai ce a tilo ba. Kuma kamar yadda Jabiru ya yi magana akan su masu gudanar da gasar wato ta matasa ta ƙasa, kaga ita ma NNL ɗin har yanzu ba a san ranar da za a fara fafatawa ba. Ƙungiyoyi ne kawai suke ci gaba da shirye-shirye. Kaga da an sa rana ko kuma an sa ranar da za a yi taron masu ruwa da tsaki na mamallaka ƙungiyoyi, to anan za a cimma shin yaushe za a fara, sannan kuma yaushe za a rufe ɗaukar 'yan wasanni, har ma da babbar gasar gabaki ɗaya babu rana.
To nan haka yake, bari mu kalli sansanin ƙungiyoyi guda biyu man Jabir, sai mu karɓi sako guda ɗaya da ke gaban na'ura kafin mu dangana a ƙasashen ƙetare, duka dai a fagen wasan tamola. Daniel Ogunmodede da ya bayyana jin daɗin sa biyo bayan ƙara sabon kwantiragin shekaru 2 da ya yi, inda kwantiragin nasa zai ƙare a shekarar 2027. Daniel Ogunmodede na daga cikin dai kai tsaye fitattun masu rawa wanda suke tafiya da zamani, ƙaro a wato ilimi, musamman ma a ɓangaren horaswa da sauran gudunmawa da ƙungiyar take bashi. Kuma ƙungiyar Remo Stars na daga cikin ƙungiyoyi da ke tafiya a mataki na tsari daidai da wato yadda ƙungiyoyi ya kamata a ce suna tafikar da su, musamman ma a mataki na gudanarwa. Kai tsaye dai shirye-shirye sun kammala na fafatawa a gasar zakaran nahiyar Afirka mai daraja ta farko biyo bayan kammalawa a mataki na biyu da Remo Stars ɗin ta yi. Kuma Daniel Ogunmodede ya ce sai inda ƙarfinsa ya ƙare, duk da cewa ƙungiyar da za su fafata da ita a zagaye na kwab ɗaya ba kan wallasa ba ce, amma dai bisa ga shiri da suke yi yana da kyakkyawan zaton laya zai kai rufi kuma kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa Sunshine Stars kuwa, ƙarƙashin jagorancin wato Kennedy Boboye, bayan tsallakar da ƙungiyar da yi daga fadawa gasa mai daraja ta biyu, inda a tsakiyar kaka ya karɓi horar da ƙungiyar ta Sunshine Stars kakar wasan da ta shuɗe, ya kuma kammala a mataki na 10 tare da samun maki 52. Ya ce dan da suka sa a gaba shine samun nasarar lashe gasar Premier da zarar an shiga sabon kakar wasan shekarar 2024 zuwa shekarar 2025. Kennedy Boboye dai fitaccen mai horaswa ne da ya samu nasarorin tafiya da gasar league din a ƙasar nan a ƙungiyoyin mabanta guda biyu, shekarar 2017 a sassanin ƙungiyar of Plateau United da kuma shekarar 2021 da ya jagoranci horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Akwa United.
Eh to gaskiya wannan labarin Ogunmodede ya fi ni shine labarin da ya fi jan hankali na, kuma abin da ake cewa class. To in ka ga yadda suka aji, yadda suka tattauna da shi kafin ya sa hannu ya ƙara kwantiragin, yadda suka yi documenting din suka sa a fejin su, za ka tabbatar cewar na gaba ya yi gaba, na baya sai dai ya biyo.
aji
Ƙoƙari kake yi ya zamanto cewa ka yi unveiling mai kyau. To amma fa baka da ofisoshi da za ka yi. Shi mai horarwa ma ba shi da ofis, to shi kuma yana da ofis.
Wato mai horarwa, wani mai horarwa?
Na ragowar ƙungiyoyi. Na ragowar ƙungiyoyi da yawa a gasar Premier Eh, wanda ba shi da shi ya san waye.
Ba sai an kama suna ba.
Ai ba ƙungiya ɗaya ba ce.
Ƙungiyoyi ne.
Suna da yawa. Kawai mai horarwa filin ƙwallo zai zo ya yi atisayi, amma shi abin da suka ya nuna cewa yana da ofis, shi ne kuma standard. Haka in yana so ya hira da ɗan bol ko da matsala, ofishin za a shigo a tauna, amma ba ya ce mu ja gefe a filin ƙwallo ba ana atisayi. Kuma za a ga cewa ba a filin inda suke atisayi daban da inda suke wasa. To wannan shine inda Remo Stars gaskiya suka yi nisa. Kuma ƙungiya ce fa ba ta gwamnati ba, ba ta gwamnati ba, ta mutum ɗaya ce. To kaga kullum inda kake ganin daidai shine inda mamallaka na kansu suke riƙe abu, saboda su ba su yarda da cewar sun yi alfarma ba. Amma gwamnati kullum za ga sai dai fa mutane kawai a samu musu dama su yi aiki su ci abinci, amma fa ba a yi daidai ba, saboda kada in bata ma gobe ba za ka zaɓe ni ba. To kaga da wayannan abubuwan sai mun fara yadda mu da magoya baya cewar to fa wannan tsarin ba zai taimaka mana a harkar ƙwallo ta yi nasara ba. Haka gaskiya na yadda da cewar ƙara ma kwantiragi da suka yi ya fara gini mai kyau. Kuma in ka duba a shekara 2 duk sai ya kawo su matakin CAF Champions League, ba CAF Confederation ba, kuma shi yake karewa a mataki na ɗaya, na biyu kai. To kaga kenan kamar aiki na irin na Arteta, wata shekarar kana da ƙalubale, sau biyu kana karewa a na biyu. To wata shekarar za su sare cewar Duk da wacce shekara ka nemi league, to fa ka san cewa kana da kalubalen zaka ci kofi. To amma akwai hirar da ya da manema labarai da shi da Fidelis Lekeciku, irin hirar su biyu da aka haɗa su kamar ni da Ashura haka, sai yake cewa babban abin da yake musu takaici irin Rwanda, irin su inda ake siyo motocin can ƙasar can.
Benin Republic.
Yake cewa dan wasansa, best player sa Dayo ne, ya ce ya tafi can saboda ba a iya biyan albashi a league ɗin Najeriya. Ya ce shine babban takaicinsa, ƙananan ƙasashe suna zabtare musu 'yan ƙwallo, kuma kullum idan matsala ta zo sai a ce coach baya ƙoƙari, amma an kasa fahimtar cewa su ma suna da nasu kalubalen wajen cewar league din baya samarwa 'yan wasa 'yan kuɗin da zaka iya riƙe ɗan wasa. To amma wannan wata gaba ce da ya kamata masana su kalli cewar ya za a yi, kamar yadda Abu Tarika ya buga league din Masar ya ƙi ya tafi Turai saboda ya zama comfortable, yana samun kuɗi. To mu ma gabar ya kamata a ce mun kai, amma duk ɗan ƙwallo da gani a league din Najeriya, in dai ka ce to an yi maganar miliyan, sai ya tafi saboda can. To kaga shine kalubalen da masu horarwar zaka ga ingancin su, sai ka gansu a Afirka, sai ka fara ganin su. Amma da wannan matsalar, to kullum muna yaba musu, muna ganin ƙoƙarin su, su kuma sun burge ni, sai da ya je Turai ma ya karo karatu, ya dawo mun ga alfanunsa. Ina yaba mar, kuma ina ƙara faɗa mutane su ji, yana ɗaya daga ciki masu horarwa a league ɗin Najeriya da na gamsu da aikinsa kuma nake yaba mushi. Na biyu kuma, wannan mai horarwar da ka kawo na Sunshine, za ka iya cewa ya cancanci kwantiragi, saboda ai ga inda ya zo ya same su, kuma ga matsalar da ya samu da Abia Warriors ne ko?
Heartland.
Heartland. Aka zo wai mai wai shi ya yake da suna Obi, wai saboda gwamna da matsala ko da mata, irin wannan zantuka dai na siyasa, shi ya kore shi ya kawo wannan. Amma shi ma jajirtacce ne, sai dai kawai su irin su za a ga cewa kawai sun yarda cewa a league ɗin Najeriya za a yi ta cin abinci daga nan mu je nan. Amma shi ma mai horarwa ne da yake da tarihi. Da haka an zo gabar masu horarwa, muna kira da rago masu horarwar mu na gida da waje, in kasancewar kana da kyau to ka ƙara da wanka, a je a yi ilimi, kuma kar ƙungiya da kake kai ta zama mu ce ma ita ce ƙarshe. Kullum kai tunanin kamar yadda mai horar wannan na Akwa, tsohon mai horar da ƙungiyar lafa ta Imba, ya tafi wata ƙasa a ƙasa a wajen Najeriya. To haka muke fata mu ga mai horarwa daga league ɗin Najeriya ya tafi Sudan, ya tafi ina ne ya gwada. Amma wai ba a ƙarshe, Sadiq, ka ringa cewa sai lallai daga Abia kawai ka ringa yawo, kai dai ka ringa cin abinci, to kai ba za ka zama wani ba.
To Malam Ashir, a gurguje bari in ji mahangarka kafin mu karɓi wannan sako da ke gaban na'ura na.
Eh, to gaskiya ko a wajen yadda CAF ta yadda da filin wasa na Remo Stars, za ka san akwai wani abu na standard wanda kaga akwai manyan kungiyoyi su ba ma a amince da filin wasan da
Ga El-Kanemi su ma a wannan filin wasa za su fafata.
Sannan kuma gaskiya ne, to kaga wani abu ne gaskiya da za a ce dan kasuwa yana yi. Baya baya mu dawo ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Doma, farkon fara gasa kafin abubuwa su cin mata, kaga ƙungiya ce ta 'yan kasuwa, ga irin ƙoƙarin da suka, ga irin su Sporting Lagos, ga to kaga duk wani abu ne da ya kamata a ce ita gwamnati ta dinga duba ko kuma shugabannin da ake dorawa su dinga duba. Kwana-kwanan nan, kwanci a makon nan, akwai irin wani sauyi da muka gani musamman a karamar ƙungiya ta Babbar Yaya. To kaga duk irin waɗannan gaskiya ba lalle su ci gaba da taimakawa link din kuma da sauran gasanni ba. Ka duba yadda a baya ake ta maganar akan Benjamin Tanimu, ya yi ƙoƙari a matakin ƙasa Najeriya, amma yana ɗan tsallakawa sai gashi ma an kira shi Super Eagles. To kaga wannan ya kamata gaskiya a gyara. Sai kuma matsalar da na fara da ita shine gashi gasar Premier ana dab da fara ƙarshen wannan wata na Agusta, amma ba a san ranar da za a rufe ɗaukan 'yan wasanni ba, ba a san ma ranar da aka buɗe ba. Gaskiya wannan babbar illa ce a link ɗin.
To ga wanda suka suke ma wannan gaba, Man Jabir Hassan tare da Ashir Gidan Tudu, tare da ni a karan kaina nake jin akala gabatarwa daga teburin wasanni mita 94.7 a zango na FM. Bar mu karɓi wannan sako ɗaya daga sashen kasuwanci na wannan gida kai tsaye, don muka dawo sai mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Masu sauraro, ku dakace mu.
Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan wacce ta fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB diploma, NCE degree, ko ma'aikata da 'yan kasuwa masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Suna da ƙwararrun malamai da kayan karatu na zamani. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su MM Haruna English Academy ta hanyar online.
Tana shigowa. Maganarka.
A www.mmharuna.com. Sannan suna yin NCE program. Ga waɗanda suke son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna, suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036 6280870, wato 08036280870.
To masha Allahu, barkanmu da dawowa bayan wannan sako da ya tilo da muka ɗauka. Shirin na labarin wasanni kai tsaye zai ɗora daga inda ya tsaya. Akwai damar gani yadda muke gabatar da wannan shiri kai tsaye a kafin sada zumunta na Facebook Guarantee Radio 94.7, sai a sanya FM tare da Kano a gaba, za a ga yadda muke gabatar da wannan shiri kai tsaye idan aka lalube mu a kafar sada zumunta na Facebook. Mun jira gasar Premier ta ƙasar Ingila, Man Jabir Hassan tare da Malam Ashir Gidan Tudu. Ina ga kamar makon da muka shuɗe ma da ya ta shuɗe ko a wannan mako ne, kamar ranar Litinin ne ko mun kawo hasashe da aka yi na wato ƙungiyoyi uku da ake tunani za a yi ko kawai cin gasar Premier ta ƙasar Ingila da su. To super computer ta saba yin nata hasashen, bincike ya bayyana ta yi kuma kai tsaye ta ayyana ƙungiyoyi da za su iya kammalawa a mataki mai kyau da kuma ƙungiyoyin da za su iya fuskantar barazanar fadawa gasa mai daraja ta biyu. Ban sani ba dai in za mu yi waye a dan tafiya a bara ma dai wannan super computer ta yi ta kuma yanki Manchester City, kuma cikin kudura na Ubangiji sai City suka samu nasarar tafiya da gasar Premier ta ƙasar Ingila karo na huɗu a jere a mataki na tarihi. To kai tsaye super computer ta ƙara yin nata wato hasashen, kuma hasashen nata ya bayyana kusan kaso 88 cikin 100 hakan ka iya kasancewa a gani. Ta ƙara yankan Manchester City da za ta iya ƙara tafiya da gasar Premier ta ƙasar Ingila karo na biyar a tarihi a fama hangar super computer. Ka a ce teburin wasanni ko Man Jabi ko kuma Ashir Gidan Tudu su suka yi wannan hasashe. Super computer ne suka yi, wanda a turanci ake wa lakabi da Opta super computer. To ta yi hasashen ƙungiyoyin da ka iya kammalawa a mataki mai kyau. Ta kuma yanki ƙungiyar ƙwallon kafa ta Man City da kammalawa a mataki na ɗaya da tafiya da gasar Premier ta ƙasar Ingila, inda Arsenal za su iya zama kadangaren bakin tulu da kuma yunkurin ƙara kawo City tsaiko, duka dai a shirye-shiryen shiga sabon kakar wasa, tare da Liverpool a mataki na uku, sai suka sanya Chelsea a mataki na huɗu. Sun ajiye Newcastle a mataki na biyar tare da Manchester United a mataki na shida, sai Tottenham a mataki na bakwai. Aston Villa da ke da gurbi a gasar zakarin nahiyar Turai a bana ke suka yanki za su iya kammalawa a mataki na takwas, Crystal Palace a mataki na tara, West Ham za su kammala mataki na 10, Brighton za su riƙe mataki na 11. A cewar super computer, Fulham a mataki na 12, Everton na 13, Brentford na 14, Bournemouth na 15, Wolverhampton na 16, Nottingham Forest na 17. Ƙungiyoyin da za su fuskanci barazanar fadawa a wato gasa mai daraja ta biyu da zarar an kammala shirye a kakar wasan da ake harin shiga, Leicester City za su kammala a mataki na 18. Ipswich Town, sabuwar ƙungiya, za su riƙe mataki na 19, sai Southampton da su ma dai suka dago daga gasa mai daraja ta biyu zuwa mai daraja ta farko za su kammala a mataki na 20. Wannan dai shine hasashen Opta Super Computer dangane da ƙungiyoyin da za su iya kammalawa daga mataki na ɗaya zuwa mataki na 20. Har ila ga yau a kai tsaye ta kuma yi hasashen masu rawar da za su kasance kan gaba-gaba wajen cika wandonsu da iska da zarar an shiga a gasar Premier ta ƙasar Ingila. An killace masu horarwa guda biyar a matsayin waɗanda idan aka cika wandonsa iska a farko-farkon gasar Premier ta ƙasar Ingila ba zai zo a mataki na mamaki ba, amma waɗanda suka riƙe mataki na ɗaya, mataki na biyu, mataki na uku su ne Sean Dyche daga ƙungiyar Everton, akwai Steve Cooper, tsohon mai horas da ƙungiyar Nottingham Forest, zai jagoranci Leicester City, sai kuma Nuno Santo da yake wakiltar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester a wato Nottingham Forest. Waɗannan su ne guda ukun da ake gani faka-faka ana iya shiga gasar, za a iya cika wanda su da iska. To waɗanda kuma za a ɗan ɗau lokaci amma dai ba za a iya kammala gasar Premier ba da an shiga shine Erik ten Hag mai ɗan kwalkwal, sai kuma Eddie Howe daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United. Man Jabir Hassan, a gurguje kafin mu je ga shirye-shiryen fafatawa a Super Cup matakin nahiyar Turai.
Gaskiya ka san ni ba magoyin bayan tarihi ba ne da abin da bai faru ba, ni ban sai na gani, ni haka ne ke gaskiya.
To ko mu je mahangar
A amma ai sai ka girmama ra'ayi, saboda wanda ya zauna ya wannan abun, kwanakin da ya ɗauka yana wannan binciken, kasancewar ya cancanci akalla kai magana akan fahimtarsa, kuma ai ya faru wacce shekarar. To kaga ilimi gaske ne, kamar kuma wata gaba da watakilin ka shiga da ita ba lalle kowa ya gane ba. Ko harkar zaka ga masu kalandar nan da ake ta lokutan sallah, ai ilimi ne, za ga akwai shi ta wannan wani ɓangare ne mai yawa, malamin falaki ake cewa.
Masu zaman kansu.
To kaga wannan abin shi ma yana iya zama gaske. Da haka shi ilimi gaske ne, ni na ba ina girmama ilimi, amma magana cewar City na sa ran cewa za a nemi kofi da su. Arsenal ma ina sa ran a nemi kofi da su. Amma Liverpool so nake in fara ganin Arne Slot ya zai fara da ƙungiyar matsayin shi na sabon mai horarwa. Sannan in dawo iri na in ce to ina sa rai a nema da su. Chelsea, Maresca shi ma ina da tabbacin cewa zai wani abu, amma sai fa na gani. Haka na United, an dan samu matsaltsalu, an samu sababbin shugabanci, kuma da sun kawo 'yan wasanni yanzu kamar guda biyu a baya, De Ligt kuma inda zaka da Mazraoui. Amma inda zaka yi ta kallon na kasan Ten Hag shine, ni iri na ban yadda cewa dan na aiki da Sadiq kawai in na rasa Sadiq shikenan ba zan iya samu madadin Sadiq ba. Da haka in dai na aiki da wani, to ya kamata a ganni kuma na nemo wani.
Shi ne ƙwarewa.
Shi a haka ya kamata, saboda akwai mutuwa a rayuwa, akwai rashin lafiya da muke hira kafin mu fara shiri. Wayannan abubuwan dole kullum kana da adam sai ka yi lissafin su. De Ligt ina ya ma kaftin yana Ajax, ya tafi yayi Juventus, ya tafi yayi ƙungiyar lafa ta Bayern Munich, amma har yanzu kana lissafin cewar sai ka yi aiki da De Ligt. Haka Mazraoui, ba tuna ba ko sun yi aiki shi ma a Ajax ɗin.
Shi ma sun yi da Ajax.
To me yasa sai wayanda kai ka sani? A harkar koyarwa ya kamata ka buɗe idonka. Za ka iya aikin national team ba ma su ya aiki ba, wanda ka tarar za ka yi, kuma so ake ka inganta su. Da haka a wannan gabar shi ma ina so in gani wayanda ya yarda da su zai ci gaba da kawo su, kuma akwai dan wasan PSG da suke sa ran su kawo.
Manuel Ugarte.
Yau wato duka in ya gama cinikayya kuma su waye suka fita kuma a yaya suka fara, to sannan su ma mu dawo mu musu hukunci. Amma maganar relegation, na fi sa ran wayanda suka faɗo irin su Southampton
Da Ipswich su ne dama mataki na 19 da mataki na 20.
da Ipswich ɗin, wayannan biyun Su ma ina
Ai duka ukun ma, Leicester, Ipswich, Southampton da suka hauro su aka yi hasashen za su koma, kamar yadda a kakar wasan da aka shuɗe ma dai wanda suka hauro su suka ƙara koma.
Gaskiya Leicester ina sa rai haka a jikina, ba ni da hujja, kawai ina ji ne a jikina kamar za su iya zama saboda gogewarsu da jimawarsu sun taba bugawa. Na masu horarwa wannan ba sabon abu ba ne. Ran da aka fara koya ma harkar koyarwa, za a koya ma abu ɗaya. Ana ɗaukan ka za a iya korar ka, shine muke ce mishi hiring and firing. Haka a masu horarwa ma ba wani ba ne, kamar ƙwallo ce, wani fesa yake fara buga.
Steve Cooper, Nuno Santos su ne ukun farko.
Ba zan yi mamaki ba, amma ƙwallo ce za ta iya canjawa. Amma haka masu horarwa suke, wani ba a fara league da shi sai a ƙarshe zai zo. Haka su ma 'yan wasa, wani fesa yake buga, wani ma injury time zai zo ya buga a koyarwar. Suna nan suna jira. Haka harkar take, haka wani zai ci abinci. Amma na abin da na ga duka pundit na Ingila su ma sai wannan hasashen, wani ya faɗi ga wanda zai ƙare top ga high goal scorer, ba shi ya nuna cewar ƙarshen hasashen su ba kenan. Haka ita ma super computer za a iya fara league din, ai sai kaga cewar ta canja saboda ta ga wasu alƙalima. Da haka mai sauraro kai ya riƙe wannan a biro takarda.
Za a ci gaba idan wani sabon ya zo din ba mu
Yawwa, kuma za su in suka ƙara ganin abubuwa kamar yadda ni ma na ce, ni ma sai na ga wasu abubuwa, to za su da su canja.
Kamun ludayi. No.
Amma wa'annan biyun ina ƙara faɗa, ina tabbatarwa, ban san gobe ba, amma abin da na sani a ƙungiyoyin da masu horarwa, City, Arsenal za su nemi kofi.
City, Arsenal. To bari in ji Malam Ashir Gidan Tudu.
Eh to gaskiya ni ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa zan kalla, duba da gasar zakaru ta nahiyar Turai za ta fafata kuma kusan mai daraja ta farko, amma kaga an sa ta kusan mataki na biyar ne zuwa na shida idan ka ɗauki.
Ai sun ma haura haka.
To kaga
A Aston Villa suna mataki na 8.
To gaskiya Aston Villa ni a mahangata ita ma za ta shigo kamar a matakin daga na ɗaya zuwa na huɗu, musamman shekarar da ta gabata irin ƙoƙarin da ta yi, kuma waye mai horar wata, wani irin 'yan wasanni yake ɗauka. Sannan kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea gaskiya har yanzu ba su gama haɗewa ba, wanda 'yan wasanni ne kusan sababbi. Kaga jaridun da ran Litinin muka kawo, kusan a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool suka sa a mataki na kusan uku da aka zaɓi ƙungiyoyi guda uku da za su iya ci. Amma dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal shekaru guda biyu a jere suna karkarewa a mataki na biyu, wanda kuma sai a ƙarshen gasar ko a ƙarshen kakar ma ake iya tabbatarwa ga ƙungiyar da za ta ci wannan league din. Ga kuma su a takarda ko in ce wasiƙar da hukumomin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal din suka tura mai horarwa Mikel Arteta ya duk mai yiwuwa wajen samun lashe gasar Premier. Amma idan ka kalli kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, ni kan nake kamar ɗan canje-canje bai fi ɗan wasa ɗaya aka iya shigowa da shi ba.
Savinho ne na.
Savinho, kaga to akwai inganci kamar a ƙungiyar da kuma standard yana ganin 'yan wasannin abin da suka bashi za su bashi abin da yake buƙata. To wannan shine. Amma dai gaskiya kuma kamar yadda Jabir ya ce, ilimi kullum muna yawan faɗa ko kuma bincike haka yake, za a iya abin nan ya faru, musamman ɓangaren masu horarwa irin su Patrick Vieira, kusan yana ɗaya daga cikin waccan kakar da aka ce za a iya sallama a Crystal Palace, kuma shine na farko farko kakar da ta gabata da aka sallama. To akwai kamar wannan na Nottingham Forest, ina ganin gaskiya ƙoƙarin da ya ƙungiyar wajen ɗan ɗago ta da yunkurin fadawa, ba lalle ni a gani na a iya sallama shi da wuri ba, duba da irin kwarewarsa. An manta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolverhampton Wanderers ya zo.
Ya ɗago ta wanda ta dinga kawo manyan ƙungiyoyi tsaiko. To gaskiya inda ya amfani da wannan gogewar tasa, duk da dai a baya shi ma ana ganin yana ɗaya daga cikin masu horarwar da yawanci sai 'yan ƙasarsa yake amfani da su, musamman ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston
To bari mu je ga gasar Super Cup da za a fafata tsakanin ƙungiyar Real Madrid da ta ba mu nasarar lashe gasar zakaran nahiyar Turai da kuma wanda suka daga gasar Europa mai daraja ta biyu kenan, Europa League, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta daga ƙasar Italiya. To kai tsaye dai waɗannan ƙungiyoyi guda biyu za su kece raini a daren wannan rana a ƙasar Poland. A wato kai tsaye gaba da za a samu ƙungiya ɗaya tilo za ta fi da gasar UEFA Super Cup. Mu kalli mataki na tarihi, wannan dai shine karo na 49, akwai mataki na 48 da aka fafata sau 28. Ƙungiyoyin da suka samu nasarar lashe gasar zakarin nahiyar Turai, UEFA Champions League, su suke tafiya da wancan kofi. Kuma wato a wannan gabar ma dai ana gani gogewa da ƙwarewa tsakanin wayannan ƙungiyoyi guda biyu tamkar bai zo ɗaya ba. Kuma kawo irin su Kylian Mbappe a matsayin sabon fuska da kuma yunwarsa na ganin shi ma dai ya samu nasarorin da ya jima yana kishin ruwarsu, to zai iya ƙara wa ƙungiyar Real Madrid ƙarfi a mataki na samun nasara akan ƙungiyar ƙwallon ta Atalanta. Amma dai masu fashin baki sun ce gaba ce da za a auna masu horar da wayannan ƙungiyoyi guda biyu, dukkanin sai asalin ƙasar Italiya kuma da TJ Giampiero Gasperini da kuma Carlo Ancelotti. Batu ne da kar ta sankar, kuma kowa yana da fikira na wato lissafa wasa da kuma bujiro da salo da zai iya kai kowace ƙungiya ga gaci. Za dai a jira a gani, amma a jiya Camavinga ya samu rauni kuma ya fice daga cikin jerin 'yan wasan da za su wakilci Real Madrid a daren wannan rana. A gefe guda makali dan wasan mu dan asalin ƙasa Najeriya Ademola Lookman, wanda ya taka rawar gani har ya tabbatar da ƙungiyar ta Atalanta cikin shekaru 117 rabon da su ci wani gwagwaban kofi sai gasai a wato Europa League din mai daraja ta biyu a nahiyar Turai da suka samu nasarar doki ƙungiyar Bayer Leverkusen da ci 3-0, da shi Lookman din a karan kansa ya sanya waɗancan ƙwallaye guda uku wanda a turanci ake wa lakabi da hat-trick. To a tarihin ƙasa Najeriya 'yan wasanni guda huɗu ne kacal, wato ko in ce uku ne kacal suka samu nasarar tafiya da wancan kofi na Super Cup, inda Ademola Lookman yake da damar ganin ya bi sau tare da zama dan wasa na huɗu da ƙasa Najeriya zai tafi da wancan kofi. Nwankwo Kanu, Finidi George da kuma Celestin Babayaro su ne kaɗai 'yan wasanni guda uku wanda a tarihin Najeriya suka samu nasarar tafiya da gasar UEFA Super Cup. Sai kuma dama da ke hannun Ademola Lookman da kuma ƙungiyar ta Atalanta, shin za su kawo Real Madrid tsaiko ko kuma akasin haka?
Ban sani ba ko Mikel bai taba lashewa ba, Mikel Obi. Saboda akwai shekarar da kasan suka ci Europa, Bayern Munich ta cinye su.
'Yan wasanni a gafarce ne, 'yan wasanni huɗu a Celestin Babayaro, John Obi Mikel, Finidi George da kuma Nwankwo Kanu, shi zai zama na biyar a cikin makon 'yan wasanni daga Najeriya.
Yauwa, saboda shi ne ɗan wasa da a Najeriya nake ganin ka zo magana kofi ba wanda ya kai shi. Da haka kamar yadda ka kawo maganar Lookman da ka rufe da ita, yana da dama, ƙwallon ƙafa ce. Amma abin da ya sa ka ga cewar duk wanda ya lashe gasar Champions League shi yake lashe Europa, abin ne ai ƙarara a bayyane. Sai dai ko tunani bai zo kai ba ko mutum bai sa tunaninsa ba. Darajar gasar ba iri ɗaya ba ce. Kana magana gasa mai daraja, mai daraja suke cewa ta ɗaya, wannan kuma mai daraja ta biyu. Da haka kwalitin da kuɗin da komai da ingancin kasan ba iri ɗaya ba ne. Amma shi ne fa daɗin.